Ashe ya halatta a yi jayayya cikin addinin musulunci, tun daga annabawa suna mai jayayya. To amma jayayya tana da ladubbanta. Wato ya halatta mu yi jayayya da ma'anar ka ce in ce, kuma duk abin da zan ce ya zanto ina da dalili, kai ma duk abin da zaka ce ya zanto kana da dalili, kuma ya zanto manufata ita ce tabbatar da gaskiya, kai ma ya zanto manufarka ita ce tabbatar da gaskiya. Amma ba shi halatta in yi jayayya da kai kawai dan in kayar da kai a filin musu. Ba shi halatta in yi jayayya da kai kawai dan in kaskantar da kai ko in ci mutuncinka a gaban waɗanda suke girmama ka ko suke ganin mutuncinka. Haka kai ma baya halatta ka yi jayayya da ni dan wannan manufar. Manufar da take sa a yi jayayya ita ce dan tabbatar da gaskiya, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zanto ita ce madaukakiya. Ba dan in ɗaukaka matsayina ba, kai ma ba dan ka ɗaukaka matsayinka ba, ba dan in girmama wata ƙungiya ko ɗariƙa da nake dangantuwa zuwa gare ta ba, kai ma ba dan ƙungiya ko ɗariƙar da kake dangantuwa zuwa gare ta ba, kawai sai dan ka bayyana menene dalili na gaskiya. Sawa'un wannan dalilin duk yan ƙungiyar ka sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, yan ɗariƙar ka sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, kai dai gaskiya ita ce manufarka. To wannan haka ake so. Amma kaga da yawa daga cikin mutane ba sa yin jayayya dan wannan. Kawai mutum yana jayayya ne dan ya kare wani matsayinsa, wata martabarsa, wani girmansa da yake ganin zai kubuce. Gaskiya ta sha wahala shi bai damu ba, amma shi dai kare rasa matsayinsa, sannan kare rasa wani matsayi da ya taso ya gada a gidansu, so yake kare gidansu ko matsayinsa shi kaɗai ko matsayin gidansu. To ita kuma jayayya ana yin ta ne dan a kare gaskiya, li yuhiqqal haqqa wa yubtil al batila, dan Ubangiji ya tabbatar da gaskiya a gane ta, Allah kuma ya rusa ƙarya ta hanyar jayayya din. Wannan shine manufa. Da haka lokacin da ka zo kana jayayya da mutum, ba ruwanka da batun siffofinsa na halitta, ka ce masa dogo ko gajere ko baki ko fari, balantana kabilarsa, ka ce masa bahaushe ko bafilatani ko kanuri ko dukkan wani abu da zaka danganta masa, ko garinsa, ko wani matsayi daga cikin matsayi na rayuwa da yake da shi. In ka ga mai jayayya ya shiga cikin wannan layin, to ya kasa ne a wancan layin na farko, layin kawo dalili in kawo dalili. To sai ya fake ya shiga can cikin rububi sai ya fice. Su ko mabiya yawanci ba sa ganewa. Dan da ya shiga zaginka, ya shiga cin mutuncinka, ya shiga kaza, to kai sai kai shiru ka ƙyale shi, dan ka san baya da dalili, dalilinsa ya kasa. Amma idan shi ya isa a fagen ilimi, sai ya kawo aya ya kawo hadisi. Ina fata an fahimta. Wannan ana iya gane mai jayayya akan haka. In zai magana ta minti 30, minti 20, ayoyi ne, hadisai, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Sauran minti 10 su ne misalai na hankali. Idan ko da mutum baya da ilimi ya gane hankali, wanda yake ɗalibin ilimi kuma ka ba shi jari na ayoyi. Amma duk mutumin da zai minti 30 yana magana, minti 5 ne kawai aya ta samu zuwa ko hadisi, a'a, sai dai ya kauce ya ba da hanya masu tafiya su tafi, amma shi dai ba zai iya ba. Sai ka ce masa khalli tariqa liman yabnil manara bihi wa burud bi bazrata haythu tarraka alqadar. Ma'ana bar hanya masu bi su bi, bar kasuwa masu hannun jari su shiga, amma kai da baka da hannun jari sai ka koma gefe. Ina fata an fahimta.